السلام علينا وعلى عباد الله.
إن الله كان عليكم رقيبا.
صالحين.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da wannan yammaci na Asabar, daren Lahadi, mana 10 ga watan Rabiul Akir ko hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1444, wanda ya dace da 5 ko 6 ne, 5 ga watan 11 miladiya 2022. Ci gaba da karatun littafinmu na Sharhul Kaba'ir na babban malami a Sheikh Muhammad Salihu Al-Usaimin rahimahullahu ta'ala, wanda yawa littafin Alkaba'ir na Imamu Zahabi rahimahullahu ta'ala sharhi. A satin da ya gabata mun tsaya a karatu ko shafi na 76, 75, za mu tashi shafi na 76, haka ne ko? Inda ya ce aidan minal hukumil Hajj ko hikamil Hajj, haka ne? Umin manafi'u? Na'am, to na'am. Allah ya sa mu dace. A yi haƙuri, wancan satin ba mu samu yin darasi ba. Akwai samina da aka gabatar na limamai, to mun yi tsammanin za mu tashi da wuri, don abin da aka tsara shine ƙarfe 5 za a tashi. To idan aka tashi ƙarfe 5 ko daga zontiri zuwa nan, kun ga ai ba zai ba matsala. To kuma tun kuma gashi ba ranar aiki ba ne, to kuma sai aka waye gari ba a tashi ba, kusan ma sai ana gab da kiran magarba. Da haka sai ba zai yiwu karatun ya kasance a ranar ba, kuma da fatan Allah ya sa sako ya kai, Allah ya sa mu dace. Malam na gaya mana amfanoni daga cikin amfanin aikin hajji. Ya ce wa min manafil hajji annan nasa ya ta'arafuna wa ya ta'allafuna. Daga cikin amfani da ake samu a aikin hajji shine lalle mutane suna sanin junansu. Idan ka je aikin hajji za ka ga musulmai na ƙasashe daban-daban, kuma za ga al'adu da ɗabi'u da abubuwa daban-daban, ka gane cewa ashe musuluncin nan fa babu inda bai ratsa ba. Kuma za ka koyi abubuwa daban-daban, ɗayan biyu, ko abin da ka koya daga wajen waɗansu al'umma wanda ba kai ba ya ƙara ma karkashi, ka gane cewa lallai abin da kake kai ya kamata ka riƙe shi da ƙarfi, ko kuma ka raina kanka ka gane cewa ashe kai kana ganin kana kan addini, ashe wasa kake, akwai masu addinin. Wannan sai ya ƙara ma ƙarfin gwiwa, ka ainihin ƙara ƙwazo. To wannan daga cikin amfanin haɗuwa da mutane daban-daban. Dama Allah ya ce mana lita'arafu ne, don masan junanmu. Amma inna akramakum indallahi atqakum. Wa yata'allafun, kuma a samu haɗaka, tarayya, a samu haɗin kai. Babu wani abu da yake haɗa musulman duniya a waje guda irin aikin hajji. Aikin hajji babu irin mutumin da bai haɗawa in dai sunan shi musulmi. Aikin hajji shi yake sa yake haɗa ɗan ƙalaƙato, ɗan izala ne Ƙadiriya, ɗan izala ne ɗan ina ne, ko ɗan ɗarika ne na ina ne, ko wane ne, ko ‘yan shi'a ne, duka dai mai suna musulmi A kowane irin, in mutum ba ɗan Ahmadiyya ba ne, shi ma ɗan Ahmadiyya ba wai ba zai zo ba ne, ba za a yadda ya shiga ba ne. In kaga ɗan Ahmadiyya a Makka yana aikin hajji, to ba a sani ba ne. Amma duk malaman duniya sun ba da fatawan cewa ɗan Ahmadiyya kafiri ne. Kafiri ko ba abin da zai alakanta shi da garin Makka. In ka gan shi a garin Makka, to bai shigo da sunan ɗan Ahmadiyya ne shi ba. Amma ba ka babu wani nau'i na musulmi da bai shiga garin Makka a aikin haji. Da haka waje ne wanda yake tattara mutane da aƙidu daban-daban. To wannan yana kawo haɗuwan kai. Duk yanda gaba ke tsakaninka da mutane ko da wasu ko da kai, matuƙan akwai wani zaure ko wani waje da yake haɗa ku yau da gobe, yana sassautawa da kawo sassauci a cikin wannan gaba da ainihin rabuwa da nesantan da aka yi tsakanin juna. Allah ya sa mu dace. Wa in kana hadha ma al-asfi bin nasabati li waqtil hadir, tare da cewa in aka lura tare da wannan wajen danganta shi da lokaci da ake ciki, kalilun jiddan, da ga ai samun haka ɗin abu ne kaɗan matuƙa. Sai ka samu halin da muke ciki yanzu gashi mana haɗuwa ɗin, amma asalin abin da ake buƙata a samu ɗin na haɗin kai da kaza da kaza, kuma sai ka samu ba kaman ma ana tare ɗin, kaman ba a tare, saboda yadda wutar gaban ta kunna tsakaninmu. Wa illa, mala ya ce in ko ba haka ba, lawustugla hadha mujtami wa hadha jam fi ma yanfa'ul muslimin, da aka samu cewa haɗuwan society, ma'ana haɗuwan mutane a waje guda da tattarowansu, fi ma yanfa'ul musulmin, cikin abin da zai amfani musulmai, lakana li hadha atharun azim, za ka samu to haɗuwa a wannan waje yana da gurbi da waje da matsayi mai girma, saboda babu waje da ake haɗuwa irin wannan wajen. Lakin al-mushkila al'an al-muslimuna lugatihim muktalifa amla. Mala ce sai dai matsalan da ake fama da shi a yanzu shine musulmai harsunan su ya saba ma juna. Wannan na jin yaren wannan, wannan ma'ana kowa da yarensa, wannan bai jin na wannan, wannan bai jin nan wannan. To matukan za ku haɗu a waje guda ba kwa jin maganan juna, kusan an yi kaman ba a yi ba ne. Matukan ba za a samu communication tsakaninku ba, an yi kaman ba a yi ba ne. To wanda a yau wannan shine babban abin da yake faruwa idan an haɗu a filin aikin hajji. Malai ce na ajiz ko amla a na ajiz ta ne ta ajiz an tu'bara bima fi nafsika liwahidin la ya'rifu lugatika la tastadi. Mala ya ce za ka samu kasawa, za ka samu ma'ana raunin gwiwa yayin da kake neman wanda zai fahimce ka a karan kanka, ka samu wani mutum ɗaya da zai fahimci magananka, yarenka, sai ka samu kafin ka samu wanda zai ji me kake faɗa, in ba Allah ƙaddara yare ne wanda yake da alaƙa da duniya ba, kamar Turanci, in ka yi sa'a ƙila ka samu jin Turanci da aka yi magana da shi, amma idan ka je baka jin wani yare sai Hausa misali, to zan kafin in ka wuce ɗan ƙasarka, kafin ka samu wanda yake jin yaren Hausa kuma a filin aikin hajji ku yi Hausa da shi, za ka samu aiki ne. Sai baƙin fatan ma a cikin mutanen guda nawa ne? Sannan ba kowane baƙin fata ne ke jin Hausa ba. To sai ka samu cewa wanda za ka yi magana shi ma a fahimce ka ma aiki ne, saboda me? Yaren ku ba ɗaya ba ne, wanda wannan yana kawo cikas, sai ka kasa samu, la tastaɗi, ba za ka samu wanda za ka yi magana da shi ya fahimci magananka ba. Kaifa tuwassal ma'lumatika ila hadha, to ta yaya za ka isar da ilimominka zuwa ga karantarwanka zuwa ga wannan? Ga wani kana so ka ɗan faɗa, kaga yayi wa'insu abubuwa da akwai buƙatar ka faɗakar da shi, ta yaya za ka faɗakar da shi ya gane? Tun gashi bai fahimtar yarenka.
Yumkin an yuqal yuwassil bi mutarajjim, ya ce ta yiwu ka iya cewa e za a isa ta hanyar mai tafinta, a samo wani wanda yana jin yarenka yana jin yarensa, in ka faɗa ya fassara ma wancan, in ya faɗa shi ma fassara maka, ka yi ka ce haka. Ya ce almutarajjimu iza kana baliya aish naswa, ya ce shi wanda yake zai ma fasara ɗin, wanda zai ma fasara ɗin zai wahala ya iya fassara abin da ka faɗa a yanda ake buƙata ko daidai da abin da ka faɗa ɗin. Ya ce wannan mushkil wa haddisukum an nafsi, ya ce wannan mushkila ne wanda zan ba ku labari a kaina, in ji Muhammad Salihu Usaimin, abin da ya faru da ni. Ya ce annana na takallamu fi masjidil matar fi Jidda, ya ce mana magana a masallacin da ake cewa masallacin matsar a garin Jidda, da takallamu kalamu ya'ani galibahu fi tauhid, ya ce mana faɗan magana wanda galibin abin da na tattauna ko muka yi magana a kai, ya ce akan tauhidi ne wa arkanul islam, da rukunan musulunci. Wa ja'ani rajulun, sai ga wani mutum ya zo wajena, wa qala, ya ce kalamuka tayyib, ya ce gaskiya maganar na da muhimmanci, maganar ka yayi. Wala ahabbu an aqula min ay jihatin huwa, lakin huwa min afrikiya, ya ce bana so in faɗa daga ina yake, bana so in faɗa daga ina maganan yake, ma'ana daga wani ɓangare mutumin ya zo, ce sai dai mutumin Afirka ne, amma bai faɗa ƙasar ba. Ya ce ma na ƙadiru na ƙula she'an, ya ce ba mu da ikon da za mu iya faɗan wani abu. Ƙala, ya ce kalamuka haza ɗayyib, wannan maganan naka magana ne mai kyau, zayin ko magana ne wanda ya kamata a saurara, ma'ana mai ƙado mai ƙawa. A ta'azan li ala tarajjamahu, za ka yi min izini ka ban dama in fassara shi? An shafa'ata hay'atihi, ya'ani hay'atin insan, ya'ani muhtarimun. Yace da na kalli wannan mutum na ga yanayinsa, na ga shigansa da kamalansa, mutum ne wanda yake ba laifi, mutum ne mai kima mai mutunci in ka gan shi. Qultu, sai na ce da shi ɗayyib, yayi, la ba su, babu komai, ka zo ina faɗa kana fassarawa. Faja'altu atakallam wa huwa mutarajjim, ay tarajjum, ni ina faɗa da larabci shi kuma yana fassarawa. Na haina masha Allahu, maka dai kai ƙarshe gwargwadon abin da Allah ƙaddara za mu tattauna a wajen. Fadakala rajulun akar min shari, sai ga wani mutumin ya shigo wajen, wani mutum na daban ta bakin hanya da yake wajen, min kharijil masjid, wanda yake wajen masallaci. Faƙala li, sai ce da ni ma hazal mutarajjim allazi indaka, ya ce wannan mai fasara abin da kake faɗan nan, mai tarjaman nan waye kuma shi, meye matsayin shi a wajenka? Qultu, sai na ce hadha jazahu Allahu khairan, a wannan Allah ya saka mai da alkhairi. Tabra a qala la, ya ce wani abu ne, ya ce a'a, innahu yatarajjamu diddu kalamuka, ya ce sai dai mutum ne wanda yana faɗan abin da ya saba, yana fasara abin da ya saba abin da kake faɗa. Kai abin da ka faɗa daban, shi ya tashi fasara abin da yake faɗa daban, shi kuma bai san me yake faɗa ba, tun ba ran yake ji ba. Kaga su ila in ashar ma yayi na raji'una, shi malamin abin da ya faɗa daban, ila in ya ce ashar malami, kaga malamin bai san me ya faɗa ba. Su kuma jama'an mafi yawanci tun ba Laraba ba ne, su kuma suna fahimtar maganan mai fasara, sai su ɗauka ai abin da malamin ya faɗa kenan. Na farko dai ba ma san me aƙidarsa ba. Anta taqulu tauhid, ya ce kai kana cewa tauhidi kaɗai ta Allah, wa huwa yaqulu shirkun, shi kuma na cewa shirka. Subhanallah, har ka lalace. Mana saddaqu hadha al'an, ya ce to yanzu wa da mu gaskata irin wannan? Wa da mu gaskata yanzu? Waye da mu zo mu ce to ya zo muna faɗa yana fassarawa, tun an samu irin wannan matsala.
Ya ce cikin waɗannan mutane na sadaqul awwal aw thani, shi wannan da ya zo ya fasara za mu gazgata, ko wannan da ya zo ce wancan mai fasaran kwaba yake yi shi da mu gazgata, wa yafi? Kaga akwai matsala shi ma nan. Shi wannan da ya zo ce wancan abin da yake fasara ba daidai ba ne, shi zan yadda da shi ko shi wanda ya zo ya fasara ɗin? Kaga akwai rudani a nan. Faƙultu, sai na ce, izan kula su batulna alladhi biya'rifu al-arabiyya falhamdulillah. Yace to a taƙaice dai tun mun ɗan yi summarizing na abubuwan da aka faɗa, ma'ana ɗan abubuwan da za a samu matsala a ciki abubuwa ne kaɗan, saboda mafi yawa waɗanda suke wajen suna ɗan fahimtar larabci, suna ɗan gane larabci. To da aka ba ko in ma fasara ba daidai ba, wanda suke ɗan fahimtar larabcin ba su da matsala tun da su sun fahimci ina aka dosa. Amma dai akwai illa, amma illan kaɗan ne. Wallazi ma ya arifuha huwa allazi jana ala nafsihi wa tarakana tarjama. Yace wanda ko bai fahimtar larabci, ya ce to wannan shine laifin yake ainihin kansa, ma'ana laifin yana kansa shi wannan mai fassara. In ya fassara abin da ba shi na faɗa ba, wani da bai jin larabci ya ɗauki maganansa akan kuskure ya tafi akan haka, ya ce laifin yana kan mai fassara, shi bai da wani matsala tun ba shi ya ce haka ne ba. Ya ce faƙulu ya ani inna hadal mujtami al'azim law kana nasu lahum mutarajjimuna yattasiluna bi haula. Ya ce sai in ce abin da nake nufi, society ɗin mu taro irin wannan a filin Makka ko a Arfa ko a wani waje. Ya ce wannan taro mai girma da zai kasance mutane suna da wani mai musu fasara da kai tsaye saƙo zai dinga isa zuwa gare su, al'ajanib wanda suke a gefensu, wanda suka gamsu da su, wala siyama al-kubara, ba ma kama a ce manya-manyan mutane masu ƙima, jagorori, kal ulama, kaman malamai, lakana khabaru a lakana khairu kathir, ko da an samu alkhairi mai yawa. Duk lokacin da aka ce wanda zai fassara wa mutanen malami ne, to kaga abin da wancan ya faɗa shi zai gaya wa mutanensa. To amma wani ne kawai ya zo kawai da yana jin yare ce zai fassara, ba malami ba ne, kaga ai dole a samu matsala a fassarar da zai yi. To amma idan aka samu malamai suke wannan, to haka da a samu fa'idantuwa sosai. Aidan yamna'u hadhil munfa'a al'azima, ya ce sannan yana hana wannan fa'ida mai girma, anna minan nas man huwa muta'assibun li mazhabihi sawa'an fi ma yata'allaqu bit tauhidi aw fi ma yata'allaqu bil a'mal. Yace da ka samu wani yana hanuwa ya fa'idantu, ya samu fa'ida ko amfani mai girma, saboda daga cikin mutane akwai wanda ya yi ta'assubanci, ma'ana ya yi riƙon me ake cewa irin riƙon nan wanda ko haka ne ko ba haka ba, kawai na ta'assubanci ne da wannan malamin ko masaba kaza. Ta'assubanci haka Bahaushe ke cewa ko ta'assubanci shine kai riko da wani abu, ko gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, kai dai kana kai. An gane? Ko ba gaskiya ba ne, ta'assubanci kenan. To akwai waɗanda ɗan ta'assubanci ne a masaba, ya yi riko da masabansa, duk ɗaya ne. Shin abin da ke da alaƙa da tauhidi ne ko abin da ke da alaƙa da ayyuka? Tajiduhu muta'assiban, zaka same shi mai riko ne, ɗan ra'ayin riƙau ne jiddan matuƙa mazhabihi da masabansa. Ma ya ƙabalu, ba zai karɓa kowane abu ba in ba akan masabansa ya zo ba. Duk gaskiyanka, in kai malam ba cikin ba malamin masabansa ba ne, aikin banza kai, ko kallon ka ba zai yi ba. Wa hazi mushkila al'an, ya ce to wannan shine matsayin a yau, shine mushkilan a yau. Yu'ani min hannas, wanda yana nufin halin da mutane suke ciki a yau. Addu'at, su masu kiran malaman. Yuqabilu hadha anna man du'at man huwa sulbun jiddan jiddan. Yace zaka samu cewa a cikin mutane masu yin wa'azi malaman, wannan na ƙalubalantan wannan, wannan ma na ƙalubalantan wancan matuƙa.
Sai ga ana ma juna raddi. Ka kalli fa wannan malamin fa a Makka yake. Kaga Makka ko kai saka zo kai wani da'awa wanda ba na sunna ba a ƙyale ka. Amma a can ɗin ma sun gano cewa ga inda fa 'yan mazhaba ko 'yan ƙungiya ake tafiya a kai. Sai ba shi ne halin da muke ciki a ƙasar nan a yau. Yau harkar social media ɗin nan ya sa komai. Sai ga Allah ya saka mu wasu malamanmu da alkhairi. Zai wahala ma ka ji sun yi magana irin wannan kaya-kaya ɗin. Abu kaɗan abin da bai kai ya kawo mutum kawai sai shi ma ya zo ya zauna, sai a yaɗa shi a Facebook, sai a yaɗa shi a kaza, ya ta mai da martani. Akwai abin da ba a san shi ba, a ji shi ba ma, amma mai da martanin sai ya sa a san shi. Da jama'a ba su san da abin ba, wanda ya yi magana ma ba a san shi ba, a sa shi a lissafi. Amma mai da martani, ga babban malami fa da aka sani sai zo yana mai da martani akan wanda ma a anguwan ba a gama sanin shi ba. Kaga yanzu babban malamin ya ɗaukaka shi. Yanzu sai a gano wai waye yayi maganan, wane ne, ta a dinga bibiyan wane, sai a ji na malamin. Kaga daga nan ka yaɗa shi. Yanzu abin da ya faɗa, idan da mutum uku ne ya yi ma illa, to yanzu sai ma mutum 1000, kuma ta dalilin ka. Da ka yi shiru, da iya mutum uku ɗin zai ma illa. Ba ana cewa wai raddi ko abin nan bai dace ba, a'a, dole harkan karatu akwai raddi, amma mutum ya dinga sanin akan me ya kamata ya raddi, kuma a yi raddi na ilimi wanda ya ji ya san cewa adalci aka yi, kuma akwai manufar da ya sa aka yi shi. Amma kada abin ya zama kamar wasan yara, yau wane ce kaza, karatun gaba ɗaya koma raddi. Asalin abin da ya kamata mu gino akai ma addinance an aje shi a gefe. Allah ya sa mu dace. Mala ya ce wala yubali, za ga ba su damu ba, ba a damu ba, an yi ƙala haza kafirin itrukuhu fi nari jahannam. Sai ga ya ce ai wani ma kafiri ne, ku bar shi, ai dan wuta yana cikin wutan jahannama, ai ka ga ba gan shi a wuta ba, hayaki ne tare shi. Kamar shine mai hukuncin fa, tuni zai jefa mutum a wuta, ba abin da ya shafai. A waye da ubil hikima, na tsallake ko haka ne? Yawa, auye da ubil hikima, ko kuma yayi da'awan da hikima. Wa minan nasi man huwa layyin, daga cikin mutane akwai wanda yake da taushin hali, lakin laysa indahu ilmun, sai dai bai da ilimi isasshe, yugulabu, wanda zai iya rinjayar da abokin tattaunawansa. Fahiya mushkila, wanda shi ma mushkila ne, iliminsa bai, wanda suke tattaunawa da shi, shi mutum ne mai sanyin hali, sannan wancan ɗin ya fi shi baki kuma ya fi shi kaushin magana. Shi wannan yana lallaba, yana magana ne cikin natsuwa, amma iliminsa bai kai ya iya ja da wancan ba. Ka san baki ɗin nan wani abu ne, shi yasa Bahaushe ya ce doki mai baki ko ya fi gudu. Mutumin da yake da baki ko bai da gaskiya sai yanzu ya mamaye ka, a ta ganin shi ne akan gaskiya, kuma kai ne mai gaskiyan fa. Shi yasa ko a kotu a shari'ar musulunci aka nuna cewa a nan aka ce aikin lauya ya halatta, saboda akwai mutumin da shi ke da gaskiya bai zama a gaban shari'a, bai iya, bai taba zama a kotu, bai san ma me ake harka a kotu ba. Idan kuma cikin jama'a yin magana aiki ne a wajensa, da gaskiyarsa in ya zo magana ana iya ɗaure shi. To aka ce a samu wanda zai taimaka ma wanda ya san dokoki, ya san wane kalmomi ake faɗa a gaban shari'a, ba laifi ba ne. To kaga wannan shi ma matsala ne. Fi marratan min al-marrat, da ga ba so ɗaya ba, shine ma'anar wannan kalma fi marratin min al-marrat, ma'ana ba so ɗaya ba, abin ya maimaitu kenan. Wala ba'asa an nazkura ma tunashaf ko tushfi bihi azanukum, ya ce nashfi ko nushfi bihi azanikum, ya ce ba laifi ma'ainin ambaci wani abin da zai dan buɗe muku kunnuwanku. Fi maratin minal marrat, wanda ba so ɗaya ba, ja'ana fariqani, za ƙungiyoyi guda biyu sun zo wajenmu, manyan shugabanninsu, wahum aidan minal gharb, su ma dai daga Afirka suke. Ja'ana fariqani yakfuru ba'duhum ba'da, da ƙungiyoyi guda biyu sun zo suna kafirta junansu.
Wannan ai ba sabon abu ba ne ko? Wa atau ila madir rijalun tau'iyya, sai a zo ga shugaba wanda ake kira suna rijalun tau'iyya, wanda aikinsu ne. Wa kallamahum wa raja bihim a waja'a bihim, ya ce yayi magana da su, waja'a bihim li, kuma ya zo min da su. Ish indakum, ya tambaye su me yake faruwa, ma'ana me ke tafe da ku, shine ma'anan ish, me ke tafe da ku ne. Ƙala, sai ɗaya daga ciki ya ce kullum wahidin yukfaru sani, kowanne cikinsu yana kafirta ɗan uwansa, wa yala anhu, kuma yana tsine masa, wal iyaz billah. Limaza? Sai malai ce ina muna neman tsarin Allah, saboda me kuma duk kuna musulmai? Wahid minhum iza qama fi sala, idan ɗayan su daga ɗaya daga cikin su ya tashi zai yi sallah, yursalli da dai, sai ya sake hannayensa. Kai Allah kai mana mai nice. Kaga da wani ne sa ce malamin dan Najeriya ne, su kan wayan su yake yi. Kai da jin wannan magana ka san kamar daga Najeriya aka ɗauke ta ko? In yana sallah sake hannayensa yake. Ɗa'ifatin tursalu a yadaiha wasaniya la tursalu tumsiku. Ɗaya ƙungiyan tana sake hannayenta a wajen sallah, ƙungiyar ta biyu kuma su suna kame hannayensu. Ƙala haza kafirun li'aish, ya ce to an ce na kafiri ne saboda me? Ƙala Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙul, ce ga Nabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man ragiba an sunnati falaysa minni, wanda ya kyamaci sunna ta bai tare da ni. Tun annabi ya ce wanda ya kyamaci sunnarsa bai tare da shi, to ai wanda ya kyamaci sunna annabi tun sake hannu yake. An gane hujjan su? Malai na tambaya me ya hujjan cewa dan wane yayi kaza zama kafiri, sai su kawo wannan hadisin. Wa hadha ragamu an sunnatir rasul, ce wannan ai kyamatan sunnan annabi ne. Ya annabi zai yi sallah hannunsa a ƙirji, wani ya zo ya sallah hannunsa a sake, ai wannan kyaman sunnan annabi ne. Wal akaruna qalu mislahu, su ma sauran su fa irin wannan. Haza mushkila, ce wannan mushkila ne. Yace aljahalu, na farko akwai jahilci, lakin alhamdulillah ya ani ba'd al ba'as, ya ce alhamdulillah bayan bincike wal munaqasha da tattaunawa, wa qulna inna hadhihi al mas'ala, maka ce irin waɗannan matsaloli yasiratun, ba su da yawa yanzu, la tujibul takfir, ba sa wajabta ainihin kafirta mutum. Irin wannan matsaloli in aka same tsakanin musulmai ba a kafirta juna. Musulmai ba ka raba su da waɗannan 'yan abubuwan, ba ka raba su. Dole ne akwai kurakurai, abinda ka fahimta ba dole ba ne ne in fahimci haka, abinda wane ba dole ba ne wane fahimta, kowa da fahimtansa. Abinda bai shafi aqida ba to ba ka kafirta mutum a kansa, in dai mutum ba bakawarije ba ne. Malai ce maka tattauna wannan, hatta law tarka hal insan amdan, ya ce kai ko da mutum zai ƙi ɗaura hannunsa da gangan, mutum ya ƙi ɗaura, ba wai bai sani ba ne, ya san hukuncin amma ya ƙi ɗaurawa da gangan, ya ce har yanzu ba za mu ce mai kafiri ba, ba za mu ce mai kafiri ba. Yin wannan bai zama aikin kafirci yayi ba. An gane ko? Malai ce almuhimmu qasdi bi hadha an-nas, bi hadha anna an-nasa muta'assibuna fal ta'assub hadha mushkil. Yace abin da yake mai muhimmanci nufi na dai shine mutane suna da ta'assubanci, ra'ayin riƙau. Yace ta'assubanci kuwa mushkila ne. Wa illa in ba haka ba kuwa da kana alhajji mu'tamir azimul lil muslimin, da zai zama aikin hajji taro ne mai girma ga musulmai, tun babu inda ake tara al'umma irin wannan wajen. Allah ta'ala, Allah yake cewa madaukin sarki, liyashhidu manafi'a lahum, dan sa ainihin shaida su halarci abin da zai zama amfani a gare su. Wa yazkurullaha fi ayyamin ma'lumat, kuma su ambaci Allah a kwanaki sanannu, alama razaqahum min bahimatil an'am, a bisa abin da Allah ya azurta su na dabbobin ni'ima. Lakin alhamdulillahi antum wa amsalukum, shi alhamdulillah godiya tabbata ga Allah, ku da makamantanku, Fikum baraka, akwai albarka a cikin ku. Yumkin tad'una nas fil hajji, zai yiwu ku kira mutane a aikin hajji, man qudira lahu, wanda yake da iko an ya hijja ya aikin hajji din, billati hiya ahsan, da abin da yafi dacewa, wa billin, kuma da laushi cikin natsuwa, billutufi, da tausayawa. Taqsuduna bizalikal ajr li nafsikum, kuna masu kwaɗayin lada wa kawunanku, wal ajaru li haula'il masakin, da kuma lada ga waɗannan mabukatan, allazina laysa indahum man yarshuduhum, waɗanda ba wanda zai nuna musu abin da ya dace da abin da bai dace ba. Wa ya hasul bi hadha khairan kasira, wanda haka din sai ga an samu alkhairi mai yawa. Walhamdulillahi, godiya tabbata ga Allah. Sharhu Sahihul Bukhari, ana aka ɗauko wannan sharhi. Allah ya sa mu dace. Ma'ana wannan bayanin malam yana yi ne, in ba a manta ba mun san cewa a gaban ɗalibai yake karatu, da ɗaliban yake magana, yanayin da ake ciki a lokacin. Allah masa rahama. Idan muka kalli darasinmu a yau, summarizing ɗinsa shine abin da malam ke so ya gaya mana shine, in ba don waɗannan na harkan ƙungiyanci ba, to da babu inda za a tattauna matsalar musulman duniya irin filin Arfa, irin aikin hajji, don shine wajen da ya haɗa musulman duniya. Zai wahala a ce wannan shekaran za a je aikin haji ka samu wata ƙasa na musulmai a ce ƙasan gaba ɗaya ba musulmi ɗaya da ya je aikin haji, zai wahala a duniya. In dai a duniyan nan akwai musulmai a wajen, to sai an samu aƙalla mutum ɗaya zuwa biyu wanda ya je aikin haji a ƙasar. Kenan waje ne da yake haɗa musulman duniya gaba ɗaya. To idan ko za a samu, kuma shine asalin manufa, idan ko za a samu abin da yake haɗa musulman duniya gaba ɗaya, to ashe akwai buƙatan a ce muna da wata ƙungiya mai ƙarfi da za a dinga tattauna matsalar musulman duniya ɗin. Babu wajen da ya dace irin wannan wajen. To amma ire-iren waɗannan matsaloli su suke kawo cikas. Amma alhamdulillah yanzu an riga an magance wannan, tun dai akwai malamai waɗanda su da su dinga fasara ma mutanen su ko sai mutanen su bayani ga abin da addini ya ce. Wannan an samu sauƙi sosai. Amma inda ake da babban matsala shine ƙungiyanci, ƙungiya da ƙungiyanci, ta'assubanci. Mutum ya san abin da yake kai kuskure ne, amma ko kuma ba ruwan shi ma da daidai ne ko ba daidai ba ne, kawai shi tun dai a ƙungiyarsu kaza ake yi, to kuma menene shi haka yake kawai, ko da ba daidai ba ne. Yanzu mu maganar sallah hannu a sake da mala ya kawo misali a nan, kaga wannan ai ba magana ba ne da mutum ma ya kamata ya dinga ja a kai. Idan aka ce ka nemo hadisi rubabbe, rubabban hadisi wanda annabi ya taɓa sallah hannu a sake, wallahi an baka aiki, rubabban hadisi, balantana kuma hadisi ingantacce. Ba fa ana maganan annabi ba sallallahu alaihi wasallam, a'a, annabi yana maganan babu wani annabi da Allah ya aiko ko manzo da ya taɓa sallah hannunsa a sake, babu. Tun annabi ya ce sunna ce ta annabawa yin aure, riƙe sanda, ɗaura hannun dama akan na hagu, sunna ce ta annabawa. Annabi bai taɓa yin sallah hannunsa a sake ba. Duk hadisin da za a kawo ka samu hadisi ne wanda babu tabbaci a matsayin nasi ne akan haka, sai a ce a'a, ayo annabi ya taɓa sallah da babban riga, sai aka ga hannunsa yana motsi a cikin babban rigan, to shine me? To wasa ne? Wasa ne? Eh, akwai da yake lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riski alkabba. Akwai alkabba da ka daga irin ƙasar Sham. Eh, akwai wani hadisi ma da annabi zo zai alola. Ina ga alola ne ko taimama a alola. To hannun ya riga ya matsa ne, ba zai iya fito da hannun sai alolan ba, sai dai cire hannun ya saku ta ƙarƙashin alkabban. Ta gano a zamanin akwai alkabba kenan. Idan muka ɗauka alkabban shine babban rigar, to sai a ce wai hannun yana motsi, to dai yana motsi shine me? Shi nuna cewa an saki hannu ne. Ka gani? To duk kame kame ne hujjojin. To amma mutum sai ga ya dage akai, yana ma kallon ma kaman kai wani arna arne ne, kai kake sallah hannunka a ƙirji, yana ma kalla. Kuma wani fa ba wai wani abu ne fa, manufan shine kawai a bambance wani da wani, a gane ni ba kai ba ne, kai ba ni ba ne, shine kawai dalili. Amma addinance babu wani hujja na yin haka. Allah ya sa mu dace.